Alƙawari cikawa. Assalamu alaikum. Saboda zumuɗi ko kuma in ce sauri, ban ma bari na sauka a mota ba saboda irin alƙawari da nema mutane akan abin da ya shafi musamman mata. Wannan magani da muke bayarwa na matsi, wanda idan haihuwa kika yi kika buɗe haihuwarki ko nawa ce, ana maganar buɗewa ne ta ciki, shine yake amfani wannan magani. Maganin ya yanke dan ya samu wajen wata 3 ko wata 4 ma babu shi, amma cikin yarda Allah da ikonsa yanzu ya bayyana. Saboda haka idan kina buƙata sai ki mana magana. Duk wanda ta san mun yi alƙawari da ita akan wannan maganin na Fesola wanda ya shafi wanda yake matsa mace kowane irin buɗewa ta yi matsi na ciki, to sai ki tuntuɓe mu, ya samu. Kar ya ƙare kuma ki tuntuɓe mu. Wancan shi kuma da muka yi magana na tsarki wanda yake matsi na waje, shi dama akwai shi. To amma mun saba muku ne muna haɗa muku da shi wannan na matsi na ciki da kuma shi wancan na matsi na waje. Shi yasa a wancan lokacin ma da muka yi magana na ce muku cewa a'a, kamata yayi a ce an haɗa su guda biyun duka. In dai mace tana da sarari, to nan ne za ta ji gagagam. Wannan shine abu ne supplement wanda ba shi da side effect, ba shi da duk wani abu da zai jawo miki infection ko ya jawo miki wani tsari ko ya jawo miki wani abu da ya shafi rikicewar al'ada da sauransu. Tsaftataccen abu ne wanda suka yi amfani da shi dai sun yi sun gani, wanda dai ba su yi ba gashi nan muna musu magana, da kuma duk wanda muka yi mata alkawari cewa wannan magani na matsi na ciki in ya samu za mu yi magana, to yanzu ya samu, ya rage ga masu buƙata sai mun ji ku.